الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باين haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkan mu da saduwa a wannan yammaci na Juma'a wanda ya dace da 27 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1424 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 21 kenan ko 21 ga watan 11 shekara ta 2003 miladiya. Jiya idan ba a manta ba mun tsaya ƙarshen aya ta 113, yau kuma za mu tashi farkon aya ta 114 cikin wannan sura mai albarka, suratul Nisa. Mai Allah ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Ubangiji ce la khaira fi kathirin min najwahum. La khaira, babu wani dangi na alheri kaɗan ko mai yawa, fi kasirin min najwahum, a da dama daga cikin gana wadda mutane suke yi, wane ikira wane su koma gefe ɗaya, ko su wane su haɗu da wane a ɗakin taro wuri kaza, ko a zauren wane, ko a falon wane, ko a sauran wane. Da yawa daga cikin ganawar da mutane suke yi babu alkhairi a cikinta, illa man amara bi sadaqatin, sai fa wanda a cikin ganawar ya umarci dan uwansa da yin sadaka, aw ma'ruf, ko ya umarce shi da yin wani aiki na gari, aw islahin bainan nas, ko kuma ta ƙunshi yunkurin sulhunta tsakanin mutane guda biyu masu faɗa da juna, masu adawa ko gaba da juna. Wa man yaf'al zalika ibtigha'a mardatillah, wanda duk ya aikata haka dan neman yardan Allah, fa sawfa nu'tihi ajran azima, da sannan za mu bashi lada wanda yake mai girman gaske. Waɗansu malamai suka ce wannan aya da wadda za ta biyo bayanta suko ne dangane da jerin ayoyin jiya waɗanda muka ce sanadiyar saukar su ɗaya ne, wanda Imamu Tirmidhi ya ruwaito tun daga farkon faɗin Allah ta'ala, inna anzalna ilaykal kitaba bil haqq litahkuma bainan nas bima araka Allah wala takun lil kha'inina khasima. Sakamakon abin nan da ya faru na wani ya saci dukiyar wani, ƙarshe kuma ya je ya ɗorawa wani wannan laifin, kuma ƴan uwansa suka goyi bayansa, aka je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ƙarshe wannan ayoyi suka sauka. Ma'ana wannan ayar tana cikin suko na waɗancan ayoyin, ina fata an fahimta. Domin lokacin da suka je suna ganawa da juna, suna ganawa ne kan su kalawa cewa wane ne yayi satar, ko su kare ɗan uwansu wane kar a ce shine yake da laifi. Shine Allah ke zargin dukkan wata ganawa da mutum biyu za su yi, ko uku ko huɗu ko sama da haka, akan wani abu wanda yake ba ɗaya daga cikin guda uku nan ba. Abu na farko, al'amru bis sadaka, umarni da sadaka. Abu na biyu, al'amru bil ma'ruf, umarni da dukkan ma'ruf. Abu na uku, al islahu bainan nas, sasanta tsakanin mutane. Dukkan wata ganawa da bata ƙunshi wannan ba, to babu alkhairi a cikin ta. To waɗannan al'amura guda uku kowanne jigo ne na alkhairi. Na farko, umarni da sadaka, ta shafi sadaka ta farilla, ta shafi sadaka ta nafila ta yau da gobe. Shine malamai suka ce wannan tadammana naf'an badaniyan, ya ƙunshi amfani wanda jiki ke amfanuwa da shi, amfani da gangan jiki ke cin moriyarsa. Lokacin da kace a ba wani sadaka, a tallafawa wani da kaza, kila abinci ne, kila sutura, kila magani, jikinsa ne zai amfana da wannan abin.
To kenan an kawo wannan al'amru bis sadaqa dan ya wakilci dukkan wani abin da jiki zai iya amfanuwa da shi, sadaka ko waninsa. Sai al-ma'ruf. Al-ma'ruf ya shafi nasiha, ya shafi faɗakarwa. Wannan sai zanto tadammana naf'an ruhiyyan, wato ya ƙunshi amfani da zuciya ke cin moriyarsa. Lokacin da kai min wa'azi, lokacin da kai min umarni da kyakkyawa, ka hana ni mummuna, ai zuciya ta karaya. Domin zuciya tana rayuwa ne yayin da ta haddace dokokin Allah, ƙa'idojin rayuwa wanda manzon Allah ya kawo, menene ya kamata in aikata, me ya kamata in bari. To kaga wannan al-ma'ruf sai zanto yana wakiltar dukkan wani abin da zuciya ke cin moriyarsa, ke amfanuwa da shi. Sannan kuma sai al'amru al-islahu bainan nas. Shi kuma al-islahu bainan nas wato ainihin ya ƙunshi daf'ul adha wal madarra, kawar da dukkan wani abu mai cutarwa. Domin yayin da kai sulhu tsakanin mutane, ka kawar da barna ne, ka wanzar da gyara a tsakankanin su. To mutum shi ɗaya yana buƙatar a tsare masa barna, haka jama'a a matsayinta na jama'a tana buƙatar a tsare mata barna. Domin rikici tsakanin mutane guda biyu shi ke haifar da rikici tsakanin jama'u guda biyu, shi ke haifar da rikici tsakanin al'umma guda biyu. Ina fata an fahimta. Yayin da mutum guda biyu suke rigima da juna, wannan na dangantuwa wancan gida, wannan na dangantuwa zuwa wancan gida. Ƙarshe idan aka ƙyale abin ba a raba su ba, abin zai shafi gidaje guda biyu, don wannan in gidansu za su goyi bayan sa, wancan haka. Daga nan sai abin ya shafi kabila guda biyu, don wannan yana dangantuwa zuwa wata kabila duk ta goyi bayan shi, wancan ma haka. Ko ya shafi al'umma guda biyu, wannan yana dangantuwa zuwa ga wata ƙasa, wannan na dangantuwa zuwa ga wata ƙasa, sai ga rikici ya faru. Shi yasa tun yana ɗan ƙarami sai ka murƙushe shi, tun yana tsakanin mutane guda biyu aka gabatar da sulhu an riga an huta. Idan ba a yi sulhu ba har ya zama tsakanin gidaje guda biyu, matsala ta fara girma kenan. Har ya zama tsakanin unguwa guda biyu ko kabilu guda biyu ko jama'u guda biyu, to ƙarshe sai an zo an yi hasarar rayuka da dukiya mai ɗimbin yawa. Shi yasa al-islahu bainan nas yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ko da ƙarya kai wajen sulhu ba sunanta ƙarya ba, hasali ma lada za a baka. Shine Imam Nawawi yayi babin da yake nuna halaccin ƙarya a waɗansu wurare a cikin Riyadus Salihin kenan. Manzon Allah kuma ya bayyana cikin hadisi ingantacce cewa babu laifi abin da mutum zai faɗa ba na gaskiya ba a waɗannan wuraren guda uku ba a rubuta masa zunubi. Abu na farko, abin da mutum zai faɗa a wajen yaƙi, sai ka yi ƙarya a wajen yaƙi babu laifi. Abokanan adawa sun kama ka, suna son su bincika sirrin ku su ji ko nawa ne, adadin ku bai wuce 500 ba, sai ka ce cap idan ai yawan mu yana da yawa, ai gaskiya ina jin sojoji mayaka da muke da su za su kai wajen 15,000. Sai 15,000, sai ai ina jin wannan ma dai karamar nan baya na bayar kenan, kila inda za a tsaya a kididdige abin zai fi haka yawa. To ka jefa tsoro a cikin zukatansu, da jefa tsoron nan a cikin zukatansu sun riga sun shiga uku kenan. To dan kai ƙarya irin wannan baka yi laifi ba, dan manzo Allah ce alharbu khuda, yaki dan yaudara ne. Wa yafi iya yaudara shine galibi ke cin nasara a yaki, ko da ko yana da ƙaramin ƙarfi. Amma ko mun ƙarfin ka in baka da dabara, baka da makircin yaki, baka da dabarun yaki, ba za ka iya cin nasara ba. Ina jin sojoji sun san wannan, yaki dan yaudara ne, kuma da safe ake kama fara. Shi yasa manzo Allah ke yin tauriya sallallahu alaihi wa sallam. Na biyu, idan mutum yayi ƙarya dan sulhunta tsakanin mutane guda biyu, suna gaba da juna ba a ga maciji, sai ka je gidan ɗayan ka gaishe shi, ka ce yanzu yanzu nan ku daga wajen wani nake, wallahi yana jin takaicin abin da ya shiga tsakaninku, yana fatan ina ma za ku samu sulhu a tsakanin ƙarshe ma dai ya ce in gaishe ka, ya ce in gaishe ka, na ambaci wani abin da na sani na alheri game da kai a gaban sa, yayi taimaka addu'ar alheri, gashi ma baka nan. To sai ka ji mutum ya zubar da makamansa, haka ne? Sai eh haka ne. To shi kenan, tunda yana son a sasanta, ka san da yana da girman kai, wai wato shi baya so a sasanta, irin ba dama ne, wancan da ya fara ne ba. Eh to shi kenan, idan ka je ka ga yadda shi kuma kila ma iya haɗuwa, sai ka je wurin wancan sai ka ce ai wane ne ya aiko ni, kaga ba shi ya aiko ka ba, amma ya halatta ka faɗa haka. Yayin da za su haɗu da juna bayan ka shirya wa kowanne zance, kowanne ya taho ne da cewa ai wane ne ya fara nema, ba ni ne na fara neman sulhu ba, to sai a haɗu, shikenan babu laifi. In kai ƙarya irin wannan babin, manzo Allah ce ba kai ƙarya ba. Na uku, idan miji yawa matarsa ƙarya. In ka ce wai duk zaman da za ku yi sai kun yi gaskiya tsakaninka da matarka, zai yi wahala ta yadda da kai. Akwai lokacin da sai ka yar ƙarya yar kankanuwa, sai dai kawai kar ta yi yawa ne, domin idan ta yi yawa za ta gane.
In ta gane ko ba za ta ga mutuncinka ba. Haka za ka yi, sun ma'amanu sun makafaru. Ko musamman wanda yake da wannan rikicin, duk mai mata biyu zuwa abin da ya sama, ko yaya sai ya yi ƙarya, ko da niyya ko ba da niyya ba, ko ya sani ko bai sani ba. Ka san ba waɗanda suke da mu'ujiza cikin mu'amala irin ya mace. Kai ne ka kawo ta gida, kake ba ta cefane, ka fi ta shekaru, ka fi ta hankali, ka fi ta komai, amma a zo wani lokaci kana jin tsoronta. Ba wai tsoro na za ta yi maka duka ba, tana maka kwarjini, ba ka son ka saba mata. Shine wani ke cewa innal uyuna allati fi ainiha uwaru qatalnana huwaru qatalnana thumma la yuhyina qatlana yasra'na dhullubbi hatta la haraka bihi wa hunna adhafu khalqillahi insana. Yace kaga duk idan da ya hada launi guda biyu, ga fari ga baki ga kuma wata gira, sukan kashe mu ba tare da mun san sun kashe mu ba, su soke mu da tsinin ido ba da tsonan mashi ba, su yi mana illa a zuci. Sukan kayar da mutumin da yake mai dabara har kaga baya iya motsi, bayan su suka fi kowa rauni. Na mu'jizar ya mace ɗin kenan. Duk mai mace biyu ko yaya, wallahi ko da niyya ko ba da niyya ba, wata rana sai yayi ƙarya. Manzo Allah ya ce an yafe maka, babu komai. Inda ya zanto za ka yi ne don ka sasanta tsakaninsu, ka gyara zaman da ke tsakaninku, ka sulhunta tsakaninsu, babu laifi. Amma ya zanto ƙarya ƙarya kullum ita ce ɗabi'ar ka, to wannan shine abin da babu so, don kar mutum ya faɗaɗa nassin manzon Allah sama da inda ya kamata ya je. To kaga nan gurin a ciki akwai ƙarya don sulhunta tsakanin mutane guda biyu, manzon Allah ce babu laifi sallallahu alaihi wasallam. Da haka al-islahu bainan nas abu ne wanda yake kawo gyara, kamar yadda manzon Allah bayyana cikin hadisi. La khayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'ruf aw islahin bainan nas. Sai Allah ce wa man yaf'al zalika, lafazin zalika ba wai yana nufin al-islahu bainan nas kadai ba, ya shafi al-islahu bainan nas, ya shafi al'amru bis sadaqa, ya shafi al'amru bil ma'ruf. Amma zalika gashan ambaci ababai guda uku, amma sai aka yi ismul ishara guda ɗaya, saboda duk guda ukun zaka dinkule suka ba su ma'anar al-mazkuru. Kaga al-mazkuru abu ɗaya ne kuma ya shafi ababen guda uku. Wa man yaf'al zalika, dukkan wanda ya aikata ɗaya daga cikin ababen da aka ambata a baya, ibtigha'a mardatillah, yana neman yardar Allah, fa sawfa nu'tihi ajran azima, da sannu za mu bashi lada wanda yake mai girman gaske. Matukar mutum ya aikata da kyakkyawan niyya, to kaga sharadi kenan. Idan kai ba da nufin gyara ba tsakaninka da matarka, in kai ba da nufin sulhu tsakanin mutane ba, in kai ba da nufin duk abin da ka aikata in dai ba da niyya ta alkhairi kai ba, Ubangiji ta Allah ba zai baka lada ba. Don niyya ita ce sharadin karɓan aiki. Wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, wanda duk ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-mushaqqa ita ce al-mukhalafa. Kunta fi shikkin war rasul sallallahu alaihi wasallam fi shikkin akhar. Ma'ana kai kana nan, manzon Allah na can, an samu mushaqqa kenan. Ya ce kaza, kai ka faɗi kishiyarsa. Ya aikata kaza, kai kana aikata kishiyar abin da manzon Allah ya aikata. Kana sana cewa ga abin da ya ce, sai ka faɗi kishiyar nashi. Kana sana cewa ga abin da ya aikata, sai ka aikata kishiyar nashi bisa ganganci, kawai kana so ka saba masa. Haka ƙarshen sabo kenan. Wa man yushaqiqir rasul, wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda, bayan shari'a ta bayyana a gare shi, wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, kuma ya bi tafarkin da ba na mummunai ba. Ma'ana ababai guda biyu yayi ko ɗaya. Wa man yushaqiqir rasul, wanda ya saba wa manzon Allah, min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi tafarkin da ba na mummunai ba. Ibn Kasir ya ce kamar guda biyu ne, amma ɗayan fa ya ƙunshi ma'anar ɗayar. Domin wanda duk wanda ya saba wa manzon Allah ai baya tare da al'ummar musulmi. Duk wanda baya tare da al'ummar musulmi ai lalle ya saba wa manzon Allah, tunda manzon Allah ya ce a haɗa kai. Yayin da ya ware, kaga baya tare da musulmi, ya saba manzon Allah. Dan haka kowace sifa ta ƙunshi yar uwarta ne. Dan haka ta biyun da aka kawo ƙarin bayani ne, ba dan zaman kanta take ba ta da alaka da ta farko din ba, amma sai dai zanto ƙarin bayani. Dukkan wanda ya saba manzo Allah min ba'da ma tabayyana lahu huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin, ya bi tafarkin da ba na mummunai ba. Lafazin almu'minin, mummunan, wato sanannun mummunan nan waɗanda imanin su ya tsara na sauran, Aikinsu da takawarsu da biyayyarsu ga manzon Allah ta ɗara ta sauran. Wato al ɗin nan al'ahadiyya ce kenan. Sanannun mummunan nan, zaratan mummunan nan, suwa kenan? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukan wanda ya bi tafarkin da ba nasu ba. Idan an ce ya bi tafarkin da ba nasu ba, kalmar na da faɗi. Tafarkin da ba nasu ba a aqida, abinda ka kudurce a zuci ba shine irin wanda suka kudurce a zuciyarsu ba, na imani da shika-shikan imani da rukunan imani. Ya shafi saba musu wato ta fuskar aiki, irin ibadar da kake ba irin ta ce wadda su suka yi ba. So sun yi samfurin ibada daban, kai ka kawo salon ibadoji daban kishiyar irin nasu, ba a san shi ba a zamanin su. Zikirinka daban da nasu, salatinka daban da nasu, hailallarka daban da tasu, tasbihinka daban da nasu, irin sallarka, azuminka daban da nasu. Ittaba'ta ghayra sabilil mu'minin kenan, ka bi tafarkin da ba na mummunai ba. Mu'amaloli nasu na rayuwa naka daban da nasu. Kalmar tana da faɗi. Wato babu yadda za a yi aƙidarka da imaninka sannan da ibadojinka da ma'amalolinka na rayuwa su yi daidai sai ka kwatanta nakan da nasu. Idan nakan ya saba wa nasu, ittaba'ta ghayra sabilil mu'minin kenan, ka bi tafarkin da ba na mummune ba. Ina fatan kuna fahimta da kyau. Domin dukkan musulmi idan ka ce da shi a zo abu Qur'ani da hadisi, zai ji ya sallama. Qur'ani da hadisi, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Ya rage na idan ka zo ka ce abi Qur'ani da hadisi a bisa ga wace fahimta, kila ya zanto ya kawo aya din a bisa ga wata sabuwar fahimta ta shi daban wadda a musulmin farko ba su taɓa mata irin wannan fahimtar ba. Ya kawo hadisi ya ba hadisin wata ma'ana daban wadda musulmai na farko ba su taɓa ba su wannan ma'anar ba. Kai kuma sai ka kawo naka hadisin da fassara irin wadda musulman farko suka yi, ka kawo taka ayar da fahimta makamanciyar fahimtar musulman farko game da ma'anar ayar. A nan da fahimtar ka da tashi wacce ce tafi zama daidai? Ko shakka babu taka ita ce daidai. Amma a zahirin gaskiya kowa aka ce aya ya kawo, kowa aka ce hadisi ya kawo, amma matsalar ma'anar da aka ba ayar ko ma'anar da aka ba hadisi. A yau tsakanin dan bid'a da dan sunna kowa zai kawo Qur'ani, kowa da Qur'ani yake wa'azi. Ba wanda zai zo tafsirin azumi ya karanta wani abu daban ba Qur'ani ba. Sai dai Ahlus sunna, tataccen Ahlus sunna, number 1 Ahlus sunna zai duba kowace aya, menene aya yar uwarta take da alaka da ita ta fuskar ma'ana, ya hada su. Menene abin da ya inganta na hadisan manzon Allah cikin Bukhari, Muslim, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, ya hada su. Menene fahimtar Abdullahi dan Abbas, Abdullahi dan Mas'ud, Abubakar Siddiq, Ubay bin Ka'ab da sauran sahabbai? Wannan fahimtar da su ne zai fassara ayar da ya kawo, da su zai fassara hadisan da yake kawowa. To amma dan bid'a sai ya kawo ayar sai ya bankara ta sai ta dace da bid'arsa. Ina fata an fahimta. Dan bid'a sai ya kawo hadisi har sai ya bankara hadisin ya dace da son zuciyarsa. Dukkan wanda ya ji sai ya kawo aya, amma hakikanin gaskiya ya kawo aya amma ya harrafa ta. Yuharrifuna al-kalima amma wadhihi, kamar yadda Hudu ke karanto at-Taura amma ba a hakikanin ma'anarta wadda Annabi Musa ya nufata wajen isarwa mutane ita ba, da wata ma'anar daban tasu ta karan kansu wadda ta dace da son zuciya. Galibi haka yan bid'a suke wa alqur'ani, haka suke wa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na taɓa jin wani malami ba kunya ba tsoron Allah a cikin rediyo, wannan kusan shekaru 10 da suka wuce, a rediyo Najeriya na Kaduna, yana cewa dukkan wanda ya mutu baya cikin wata ɗariƙa to halakakke ne. Aka ce me hujja? Yace innal ladzina kafaru wa saddu an sabilillahi qad dallu dalalan ba'ida, innal ladzina kafaru wa zalamu lam yakun Allahu liyaghfira lahum wa la liyahdiyahum tariqa. Sai fasara wannan ɗariƙa, ya ce duk wanda baya wata ɗariƙa gashi kafiri ne, Allah ba zai taɓa shiryar da shi ɗariƙa ba illa ɗariƙa jahannama, sai ɗariƙar jahannama. To kaga a nan gurin tunda a gaban muridansa ne ba wanda zai ce masa komai, amma inda zai bayar da dama a yi masa tambaya sai a ce to Allah ce ɗariƙa bai faɗi sunanta ba, wace ɗariƙar? Tijjaniya, Qadiriyya, Shazaliya, wace ce wace ce, Khallutiya, Naqshbandiyya, Dirqawiyya, faɗa mana wace ake nufi a ciki. Don in ka ce taka ake nufi, bai waccan ma zai ce tashi ake nufi, kuma a ciki babu kalmar takan kuma babu kalmar tashi. In kuma ka ce duka ake nufi, to sai mu koma baya a tarihi. Wannan aya tana cikin suratul nisa'i. Suratul nisa'i madaniya ce. A daidai lokacin da aka saukar da ayar, Abubakar da Umar da Usmanu da Ali ne suke da rai. A lokacin nan waliyan naku da shehunan ku ba ɗaya da aka haifa. Ma'ana wani ba a haife shi ba sai bayan saukar da wannan ayar.
Da shekara 400, wani da shekara 500, wani da shekara 1000 sannan aka haife shi. Yaya aya za ta zo kenan a baya a tarihi shekara 1000 baya ba a fara aiki da ita ba sai ranar da aka haife shi? Ma'ana ka soki musulman farko na lokacin annabi ba su yi aiki da ayar ba, dan ba su san shehunka ba ko waliyinka, da haka ba su yi imani da shi ba, kuma ba sa riko da ɗariƙarsa, ba sa wuridinsa. Musuluncin su yayi ko bai ba? Tabi'ai ba su san shehunka ba ko ɗariƙarka, kuma ba sa wuridinka, kuma ba su san irin salatinka ba, ba sa salatul fati, ba sa salatin tunajjina, ba sa salatin nariya, ba sa jawharatul kamal. Haka suka mutu suka bar duniya, da Imam Malik ibn Anas da dukkan tabi'ai da tabi'u tabi'ina. Ya rige naka ce addinin su yayi ko bai yi ba. Idan ka ce mana yayi, ashe addini na iya ingantuwa ko da ba a shiga ɗariƙarka ba. Idan ka ce bai yi ba, ka soki dukkan musulman farko kenan. To amma tunda ba sa bari a yi musu tambaya shine sai su damu, kuma ba sa son a yi musu musu. To amma dai Allah ba su haƙuri, mu kan sai mun yi musu, ko ba haka ba? To dalili kuma shine irin waɗannan bayanan. Dalili shine irin waɗannan bayanan. Da haka ya ƴan uwa, bin tafarkin mummunan farko a cikin aƙida, a cikin mu'amala, a cikin komai ya zama wajibi. Wallahi dukkan ayar da zaka kawo ka ba ta fassarar da ta ci karo da tasu, ta sabawa tasu, ba za ta shiga ma'anar cikin fassarar su ba. La tadammunan wala ihtimalan wala ta kowane yanayi ba za ta iya shiga ba cikin fassarar su. Ka tabbatar fassarar ka kuskure. Duk abin da ka fahimta ya zama kuskure. Dan Allah ya ce imanin ka ba zai daidai ba sai in ya zama irin nasu. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw wa in tawallaw fa inna ma hum fi shiqaq fa sayakfikahumullah wa huwa as-sami'ul alim. Da haka duk wanda zai fassara maka aya sai ka ce to wannan fassaran akramaka Allah yaya take ne? Akwai abin da ke gaskata ta cikin fahimtar sahabbai ko tabi'ai ko tabi'u tabi'ina. Duk wanda ya jawo hadisi farko, wannan hadisin ya inganta ko bai inganta ba? Dai idan hadisi ya riga ya zama da'ifi, ba ma za a tsaya a bata lokaci akai ba, ba ma a neman ma'anarsa. Dai idan ka nemi ma'anar kai mai da ita da'ifin hadisi kuma. Idan ko an gano ya inganta, to shikenan wannan fahimtar da kaiwa wannan hadisi, akwai wani musulmin farko da ya riga ka wannan fahimtar, kai ka fahimci ƙarƙashin sa akwai kaza, ƙarƙashin sa akwai kaza. Wannan shine wajibi, kuma ita ce tafarki abin bi. Kuma inda za mu yi wannan da za mu huta da dukkan wani saɓani a tsakanin al'ummar musulmi. Dukkan wani son zuciya a ture shi gefe guda a bisa bilal mu'minin. Tunda Allah ya tsoratar da mu ya ce dukkan wanda ya bi tafarkin da ba na mummunai ba, nuwallihi ma tawalla, za mu jibinta masa abin da ya jawo wa kansa, wa nuslihi jahannam, sannan mu shigar da shi cikin wutar jahannama, wa sa'at masira, sir da makoma in ta zanto ita ce wutar jahannama. Sai Allah ce
إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا.
Ubangiji ce inna Allah la yaghfiru an yushraka bih, lallai Allah baya gafartawa a yi shirka da shi, wa man yushrik wa man wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha, amma yana gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya ga dama, ga wanda ya so subhanahu wa ta'ala. Bayani akan makamanciyar wannan aya ya gabata a baya, wanda ba sai na maimaita shi ba yanzu. Wajen inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara isman azima. Anan wa man yushrik billahi faqad dhalla dhalalan ba'ida. Dukan wanda ya tarayya da Allah ya sanya ma Allah kishiya a cikin ibada, to hakika ko shakka babu ya bata bata wanda yake mabayyani. In yad'una min dunihi illa inasa, lafazin in a nan gurin bi ma'ana ma, wato in ce nafiya. In yad'una min dunihi illa inasa, ba wanda suke kira min dunihi wanda ba Allah ba illa inasan, face gumaka wanda suke da sunan mata, da manata da Uzza. Kaga ai dukkan su sunaye ne na mata, domin ɗaya daga cikin fassarar da malamai suke cewa Al-Uzza wato kamar ta'anisi ne na al-aziz, almana kamar ta'anisi ne na almannan, a ɗaya daga cikin fassarorin malamai. To kaga a nan gurin Wato sai suka ɗauki sunayen Allah sai suka yi ishtikakin su, suka tsago sunayen gumakansu. Sai dai sunayen Allah gaba ɗaya suna ne wanda yake ya ƙunshi kamala, amma sunayen gumakansu kuma ya ƙunshi tawaya, domin Al-Uzza mace ce, almanata ita ma wato ya zama mace ce. Haka kuma lafazin Allah ta Allatu wato shi ma kaman ta'anisi ne na lafazul jalala Allahu. To kaga in yad'una min dunihi illa inasa, a ɗaya daga cikin fassarori na malamai kenan. Waɗansu malamai suka ce ma'anar in yad'una min dunihi illa inasa, ma'ana babu wani gunki face akwai wata aljana da su masu gunkin suke itikadi na cewa ita ce mai gunkin. Ma'ana lokacin da aka roƙa, roƙon na zuwa gare ta, lokacin da aka bauta gunkin, bautar na zuwa gare ta. Ma'ana ita ce take da tasirin. Shi gunkin hoto ne da ido ke gani, amma a hakikanin abin da ya kamata zuciya ta kudurce ita ce tasirin wannan aljanar wadda ke ta mace ce. In yad'una min dunihi illa inasa. A wata fassaran suka ce a'a, lafazin al-inas a nan i'tiqadun su ne na mayar da mala'iku a matsayin ƴaƴa mata ne na Allah. Wa ja'alul mala'ikata allazina hum ibadur rahmani inasan, Allah ce ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'alun. Mala'iku da ke wajen Allah, sai waɗansu daga cikin kafiran Makka, waɗansu daga cikin Larabawa a lokacin manzon Allah sai suka ɗauka yan mala'iku ɗin mata ne, sannan kuma ‘ya'yan Allah ne. Kaga kirkira guda biyu: na farko siffanta su da cewa mata ne, na biyu kuma jingina su da cewa ‘ya'yan Allah ne. Shine Ubangiji subhanahu wa ta'ala yake zargin su kan cewa wato ainihin yanzu za ku jingina masa ‘ya'ya mata ko kuma kuna son maza? An gane ku? Alakumul banatu walahul banun, a mana menene alahul banatu walakumul banun? Za ku jingina Allah ‘ya'ya mata ko kuma ku riƙe mazaje? Su ba sa son ɗa namiji, ai ba sa son ‘ya'ya mata idan an haifa musu. Wa idza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim. Amma tare da haka kuma sai su ɗauki ya mace kuma sai su jingina Ubangiji. Kaga a nan gurin ma munan na ladabi ga Allah ya ɗauki matakai daban-daban. Na farko jingina masa ɗa ɗin munan ladabi ne gare shi, sannan kuma ɗan kuma sai a jingina masa mace, sannan munan ladabi na biyu kenan. Tunda su a wurinsu wato aibu ne a ce kana da ya mace. Kaga kenan san aibata Allah da aqidar su mummuna kenan. Ina fata mun fahimta. Shine in yad'una min dunihi illa inasan. Lafazin addu'a na ɗaukar ma'anan addu'a ibada, addu'a bi ma'anar ibada, sai zanto bauta, babu abin da suke bautatawa ba Allah ba face mata. Ko kuma lafazin du'a ya zanto bi ma'ana as-su'al, ai ba wanda suke kira su roƙa wanda ba Allah ba da nufin ya kawo musu amfani ko ya kawar musu da cuta sai mata. Wa in yad'una illa shaytanan marida, babu wanda suke bautatawa face shaytan maridan wanda yake mai taurin kai. Lafazin marid ala wazn fa'il kenan, abin da yake nufi kenan daga maruda ya murudu ne, wato ainihin mutumin da ya girman kai ko ya taurin kai ya ƙi jin magana. La'anahu Allah, Ubangiji ta'ala ya riga ya la'ance shi. Wa qala, bayan Allah an ce shi, shi shaytan sai ya ce la'attakhizanna min ibadika nasiban mafruḍa, lalle sai na riki nasiban mafruḍa, wani kaso yankakke, min ibadika, cikin bayinka wanda zan halakar da su. An gane ko? La qawdanna lahum siratakal mustaqim thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktsarahum shakirin. Haka shaytan ya ce ya tsaya, sai ya tsaya akan tafarki madaidaici dan ya hana mutane bi. Duk wanda ya zo ya ture shi gefe, ya bi dama ko hagu, amma ba zai tsaya kan tafarki madaidaici ba, ko a aqida ko a mu'amala ko a aiki. Thumma la'atiyannahum min bayni aydihim wa min khalfihim, sai na zo musu ta gaba, ta baya, ta hagu, ta dama. Wala tajidu aktsarahum shakirin, da yawa ba za ka samu suna maka godiya ba. Haka shaidan ya sha alwashi sai halakar da mutane. La ughwiyannahum ajma'in, sai na halakar da su gaba ɗaya. Shine nan ma'anar la attakhizanna min ibadika nasiban mafruda. Amma shi da kanshi a wani wuri ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai bayinka wanda ka arzuta su da ikhlasi, ka tato su, ka rairayo su, ka sa su cikin bayi na gari. Wannan kan shaidan ya fi ƙarfin su. A shaidan wato sun fi ƙarfin shaidan. Shaidan ba yadda zai iya musu, sun fi ƙarfin shaidan. Inna ibadi laysa laka alaihim sultan illa man ittaba'aka min al-ghawin. Bayina na kusa da ni, inji Ubangiji, ya ce baka da iko akan su naka halakar da su. Haka ya faɗa shi. To abin da zai kusantar da kai zuwa ga Allah shine sai ka aikata farillai kuma ka rinka yin nafilfili.
Don Allah ya faɗa cikin hadisul kudusi, ba abin da bawa zai kasance ya aikata ya sami wato kusanci da ni sama da ya aikata abin da na wajabta mishi. Sallah ta wajibi, zakka ta wajibi, dukkan wanda abin da ke na wajibi. Sannan sai ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu fa idza ahbabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bih wa basarahu alladhi yubsiru bih wa yadahu allati yabtishu biha wa rijlahu allati yamshi 'alayha. To kuma bawa ba zai gushe ba yana neman kusanci na da nafilfili da qiyamul laili da azumin Litinin da Alhamis da yawan karatun Alqur'ani da zikiri da hailala, face sai na so shi. Idan na so shi sai in zama jinsa, ganinsa, hannunsa, kafarsa. To a nan gurin abin da hadisin ke nufi, Allah ya zama jinka da ganinka da hannunka da kafarka, ma'ana sai Allah ya maka taufiki daga mankatar ta yadda ba za ka sarrafa waɗannan gaban ba sai cikin abin da ke neman yardarsa ne. Gani sai abin da ya izini ka kalla, ji sai abin da ya izinin ka ji, hannu ba za ka yi amfani da shi ba ko dan bayarwa ko dan karɓa sai cikin abin da ya yi izini, kafa ba za ka taka da ita ba ka je sai wurin da ya yi izinin aje ko a dawo. Kaga Allah ya zama waɗannan gaban naka kenan. Shine kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi wa basarahu allazi yubsiru bihi wa yadahu allati yabtishu biha wa rijluhu allati yamshi alaiha wa la in sa'alani la utiyanna wa la in ista'azani la u'izanna. Yace kuma idan bawa ya kai wannan matsayin, wallahi in har ya roke ni sai na ansa masa, in har ya nemi kariya ta sai na kare shi, sai na tsare shi. To tunda Allah ce sai ya tsare ka, to ta yaya za a yi shaidan ya ci galaba akan ka? Kaga babban abin da ake buƙata a nan gurin, wato bawa ya kasance ya tsaya da tsayar da farillai da Ubangiji ta'ala ya wajabta masa, mace ko namiji, sanya nan yana ƙoƙarin yin nafilfili, nafilfilin kuma ya tsaya yayi koyi da sunnar Manzon Allah. Kar ka ƙara wani abu na bid'a ko min kankanta su cikin addini, ka tsaya tsayan akan sunna, wannan shine ake buƙata. Da ka samu wannan, to ka samu rukunai na zama walitaka. Amma kuma kar ka fito ka ce ni waliyi ne, da kai haka ka tsarkake kanka. Allah ce fala tuzaku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Sai dai kana sa rai cewa lalle kana cikin auliya'ullahi, kana sa rai, domin ita wilaya akwai amma akwai khassa. Wilaya amma, wilaya ta gari. A nan gurin ya kamata idan na ce shin a cikin ku akwai waliyin Allah, kowa ya daga hannu. Idan abin da na ce a cikin ku akwai masoyin Allah, idan ba ku daga hannu ba ma'ana ba mai san Allah kenan. Kowa yana san Allah. Amma wilaya khassa, wato wilaya ta kusanci ne da kana da miza, kana da fifiko akan sauran ƴan uwanka mummune, to wannan ita ce mutum ba zai da'awarta ba. Ya kamata aikinsa ne zai gaskata shi akan haka, ba a da'awarta. Amma wilaya amma ya kamata kowa ya da'awarta, dan imani kenan, musulunci kenan. Kamata yadda an ce akwai musulmi ka ce gamu, akwai mummune eh gamu, musulmai gamu, dole mutum ya ansa wannan. Amma idan mutum ya ce ni ba wali ba ne ba, yana nufin ba wilaya amma, ba wilaya khassa, wato keɓantacciyar walitaka da gamammiyar walitaka duk ya cire kanshi daga ciki, abin da yake nufi shi ba mummuni ba ne ba. Ina fata an fahimta. Ubangiji ta'ala ya ce in yad'una min dunihi illa inasa wa in yad'una illa shaytanan marida. Kila su ce ina muka ga shaytan ballantana a ce mun bautata mishi. To ga ka'ida dukkan wanda ya bauta wani wanda ba Allah ba, idan wannan wani yayi umarni, to kaga da kawatawar shaytan ne yayi umarnin ka bautata mishi. In wannan wani bai yi umarni ba, bai ma san ka bautata mishi ba, kila da zai sani da yayi fada da kai ya yaƙe ka, irin yadda waɗansu suka bauta Annabi Isa, bai yi umarni ba, bai sani ba, da zai same su da sai yayi fada da su kan haka. Irin yadda waɗansu suka bauta wa Annabi Uzairu alaihi salam, irin waɗansu suka bauta wa mala'iku, inda za a ba mala'iku izini da sun zo sun yaƙe su, kaga ba da yadda su ba. To duk wannan bautar da zaka yi ga wani salihin bawa ba da amincewarsa ko yardarsa ba, bautar tana karkata ne zuwa ga shaidan. Ina fata an fahimta. Ubangiji ta'ala ce alam ahad ilaikum ya bani adama Allah ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim wa laqad adalla minkum jibillan kaseeran afalam takunu taqilun. Ma'ana ban bayyana muku ba ya ku yan adam cewa Allah ta'budu shaytan, kar ku bauta wa shaytan. Sai wannan yana duk bautar da zaka yi a ban kasa shaytan ka bautatawa. Duk bautar da kai a ban kasa dan shaytan ne ya ƙawata wa mutane. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum fasaddahum anis sabil fahum la yahtadun. Wa zayyana lahum shaytanu a'malahum fasaddahum anis sabili wa kanu mustabsirin. Qawatawar shaytan ne. Ya bani adama alla ta'budu shaytan innahu lakum aduwwun mubin wa an ibuduni hadha siratun mustaqim.
Allah ce walaqad adalla minkum jibillan kaseera, halitta da dama shaytan ya halakar da su, ya batar da su daga kan tafarki. To shine in yad'una min dunihi illa inasa wa in yad'una illa shaytanan marida la'anahu Allah. Ubangiji ya la'ance shi, shi shaytan ya kore shi daga rahama, ya kore shi daga jin kai. Wa qala, sai shaytan ya ce la attakhizanna min ibadika nasiban mafruḍa, sai na riki wani kaso sananne, mafrud bi ma'ana muqaddar, yankakke, muhaddad, sai na samu wani kaso sananne daga cikin bayi, wato na halakar da su. Shine aka ce cikin dukkan ƴaƴan annabi Adam kowane adadi na dubu 999 kasan shaidan kenan, ɗaya ne wanda yake ya fi ƙarfin shaidan, Allah ya tsare shi daga shaidan, kamar da hadisin Bukhari ya nuna. Ranar tashin kiyama za a ce da annabi Adam, fito da kasan wuta cikin zurriyarka. Sai ya Ubangiji, nawa ne kasan wuta, rabon wuta a cikin zurriyata? Sai a ce cikin kowane dubu 999 ne rabo na wuta, ɗaya ne ɗan aljanna. Lokacin da sahabbai suka ji haka sai suka fashe da kuka, suka damu cewa kenan yaya za a yi mutsira. Sai manzo Allah ya ce ku kwantar da hankalinku, ai za a haɗa ku ne da waɗanda suka wuce baya da kuma Yajuju wa Majuj, wanda su kuma suna da yawa, dangi ne mai yawa su Yajuju wa Majuj. Saboda haka ku al'ummata idan an kwatanta ku da Yajuju wa Majuj sai zanto kamar sililin bakin gashi ne a jikin farin sa, ko sililin farin gashi a jikin bakin sa. Ma'ana adadin ku baya da yawa idan an hada da waɗancan. Saboda haka idan an cakuɗa ne gaba ɗaya za a fitar da 999 ɗin, ba wai a cikin ku ne za a ƙirga ɗaya, biyu, uku har zuwa 999, ɗaya a kai shi aljanna, waɗanda a kai su wuta ba. Sannan sai sahabbai suka sa rai. Ina jin mun ba dan wannan ba ai da kila wannan ma'ana dai wannan bayanin na manzon Allah sai sa kowa ya sa rai, la taqnatu min rahmatillahi kenan. Shine nasiban mafruḍa din. Sai ta me?
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا. يعدهم ويمنيهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. أولئك مأواهم جهنم ولا يجدون عنها محيصا.
Shaytan ya ci gaba da cewa wala udillannahum, wallahi lalle sai na batar da su, wala umanniyannahum, wallahi sai na sa musu dogon buri a cikin zukatansu, wato zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza, in shagaltar da su da ajanda ta duniya, so nake in gina kaza, in mallaki kaza, in yi abu kaza, har mutum ya manta da lahira. Wala amurannahum, wallahi sai na umarce su da dangin umarni daban-daban wanda ba kai ka sa su ba, ba manzon ka ya sa su ba. Sai dan ya rinka umartan mutane da ayyuka na barna. Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha, kaga umarni na alfasha kenan. Shine wala amurannahum fala yubattikunna azan al-an'am, sai sun rinka tsatsaga kunnuwan dabbobin su na gida. Lafazin al-an'am jinsin dabbobi guda huɗu, ma'ana tumaki, awaki, shanu, raƙuma, su ne al'an'am. Wato shaidan ya ce sai ya umarci mutane su riƙa tsaga kunnuwan waɗannan dabbobin da sunan camfi. Abinda waɗansu Laraba suka rinka yi a lokacin jahiliya kenan, suka rinka camfa waɗansu dabbobi. Wata dabbar a ce haramun ne cin namanta, wata dabbar a ce banda ma cin namanta ya zama haram, tatsan nonanta a sha ma haram ne, wata dabbar a ce haramun ne a hauta ko a ɗora mata kaya. To dukkan dabbar da suka canfa a matsayin an haramta cin namanta ko shan nonanta ko ɗora mata kaya ko hawanta dan aje wani wuri, sai su tsaga kunnanta dan su gane ta a cikin garke in sun zo. An gane ko? Shine batkul azan, wato fala yubattikunna azan al-an'am. Daga nan aka sami nau'ikan dabbobin da suka haramta su bahira da sa'iba da wasila da ham, da Allah ce ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala ham, Walakin allazina kafaru yaftaruna ala Allahi al-kadhib wa aktharuhum la yaqilun. Kaga wannan kuma wato yi wa Allah shi gege ne a cikin al'amuransa. Allah ya halatta wa mutane al'an'am gaba ɗaya, sai ka zo ka ware wata ka ce banda kaza ita haramun ne a ci, banda kaza ita kuma haramun ne a tatsanunanta, banda kaza haramun ne a ce za a ɗaura mata galma ko a sa ta aiki ko a hau. Haramta wannan abin da Allah ya halatta shi ƙoƙarin yin tarayya ne da Allah cikin wata dama tashi ta shi kaɗai, domin halattawa da haramtawa yana hannunsa shi kaɗai. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haram litaftaru ala Allah alkadhib innal ladhina yaftaruna ala Allah alkadhiba la yuflihun. Ƙoƙarin sanya ma Allah kishiya ne, kayi da'awar kaza halal ne bayan ba Allah ya halatta ba, kaza haram ne bayan ba shi ya haramta ba, da san zuciyarka kaɗai. To wannan abin da suka yi sai ya zanto ƙoƙarin yawa Allah kishiya kenan, sai Allah ya zarge su akai. To shedan ne kuma ya ce zai sa su za su yi haka. Wal amurannahum fala yubattikunna azanal an'am, za su zo suna tsatsaga wato kunnuwan dabbobi da nufin canfa su dan su zama alama ce na wannan dabbar iri kaza ta zama haramun, dabba iri kaza ta zama haramun. An gane ko? Wa man yattakhidh fala wala amurannahum, kuma zan umarce su, fala yughayyirunna khalqallah, sai sun canja halittan Allah madaukakin sarki. Me ake nufi da canja halittar Allah? Malamai suka yi fassara guda biyu. Waɗansu malaman suka ce canja halittar Allah a nan gurin ma'ana halittar Allah da ya yi musu ta hanyar yin waɗansu ababai na al'adu da sunan ado, wanda kuma canja halittar Allah ne. Daga cikinsu akwai alwashmu, wato zane irin wanda Laraba suke a lokacin jahiliyarsu. To wannan zane mutum yakan zo ko a bayan hannunsa ko a cikin tafin hannu ko a nan zira'in hannu, wani a kafa wani a cinya, sai ya yi design ɗin abin da yake son ya yi zana. Sai a zana kamar hoton kadangare ko kifi ko fara. Idan aka zana shi kamar da bairo, to daga nan gurin sai a caccaka wurin da aka zana da allura har jini ya fito, sai kuma a sa lalle a wajen. To idan lalle din ya kama ko wani sinadari mai kamewa wanda baya fita ko an wanke, shikenan sai mutum ya kasance ya yi shi. To wannan alwashmu kenan. Duk sunan da za ku bashi, ku bashi ta fuskar ma'ana dai, amma sunansa me? Alwashmu. To wannan yana daga cikin tagayyuru khalqillahi, domin lokacin da Allah ya halitta ka bai halitto ka da wannan ba. Ina fata an fahimta. To a yau ana yin shi ta salo daban-daban, amma kar wani ce ƙunshi da mata suke da lalle ya shiga ciki. A wannan bai shiga ciki ba, ko shakka babu bai shiga ciki ba, tunda kawai an ɗora lallan ne kawai akan fata, tasirin lallan ya bayyana, launinsa ya bayyana, kuma baya zama dindindin. Idan yayi kwanaki zai disha sai ta sake wani. Amma wancan alwashin yakan zama dindindin ne, ko alal akalli ya ɗauki lokaci mai tsawo kafin ya disha shi. To a yau turawa sun kawo ababe na zamani da suke irin wannan daban, wanda buga mutum za a yi da kasan ake buga stamfi, shikenan sai ga ya manne a jikin mutum. To wannan duk yana cikin taghayyuru khalqillahi, yana daga cikin abin da shaytan ya ce zai sa ƴan adam su. Sannan yana cikin taghayyuru khalqillahi aske gashin gilar ido da gyara yadda mata suke yin ado irin na zamani. Dole sai an ƙawata gilar ido ta yi kamar wata sabon tsayawa, ko dan kawai a burge, dan cinyewa kawai, dan burgewa. To wannan yana cikin taghayyuru khalqillahi da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan yana daga cikin taghayyuru khalqillahi canja halittar Allah, wato sassake haƙora. Kamar idan haƙora sun yi wa mutum girma, girman da ya wuce na al'ada, to wannan babu laifi idan akwai cutuwa dan an gyara su. Amma haƙoranka ba su yi girman da ya wuce na al'ada ba, sai dai baka da wushiriya irin ta wane, baki da wushiriya irin ta wance, sai kika je kika kai kanki wajen wani ƙwararre ta fuskan likitancin haƙora, sai aka gyaggyara haƙoranki aka sassake har kika yi wushiriya dan ki riƙa murmushi ke ma a ce mai wushiriya. To yana cikin taghayyuru khalqillahi da nassin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan zai shiga cikin taghayyuru khalqillahi amfani da dukkan waɗansu mayuka da suke lightening din jikin mutum, su mayar da mutum fari bayan ko ba fari ba ne ba. To kuma shi fari din wanda yake na halitta daban yake da fari wanda yake artificial, ko ya sai kaga akwai bambanci. Dan wannan wanda yake na fi sabilillahi za ka ga ko ya ji rana babu komai, amma duk mai farin da na fi sabilillahi ba idan rana ta dake ta sai ga ta kode. Sannan kuma sai kaga dabbare dabbare, fuskar fari amma kafar baka kirin, to kaga ya zama tukala kenan. To me amfanin tukala kuma? Sannan kuma kowa ya ganki ya ga nunar rana ce, ba nuna ce ta fi sabilillahi ba. Kun ko san mangoro nunar rana yadda yake. Ina fata an fahimta. To a taƙaice dai wannan yana cikin taghayyuru khalqin lahi. Dukkan abin da zaka yi amfani shi don canza halitta ka zai shiga cikin taghayyuru khalqin lahi.
Da haka shaidan ya ce wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah, sai na umarce su na sa sun canja halittan Allah. Wannan ita ce ma'ana ta farko. Ma'ana ta biyu da malamai suka ce khalqullahi a nan shine dinullahi. Zan umarce su canja addinin Allah. Haka shaidan ya ce sai yawa mutane umarni sun musanya addinin Allah, su ƙara ko su rage, ta hanyar bidoyi da za su kawo cikin addini, ta hanyar kawar da ɗan adam daga fitra salima da Allah ya halicce shi. Don suka ce hakikanin khalqullahi shine fitra da Allah ya halicce ɗan adam. Manzo Allah ce ma mun mauludin illa wa yuladu alal fitra. Kowane mutum akan tsarki aka halicce shi, akan tsarkin da in an ƙyale shi bai ga sharri ba, bai ji sharri ba, zai bi musulunci. Amma fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, iyaye ne ke mayar da shi ba Yahudi, ko su mayar da shi krista, ko su mayar da shi ba majusi, ko iyaye ko waɗanda suke a madadin iyaye cikin wanda suka riƙe ya ɗa ko ya ya girma a wurinsu. Yace kama tuntujil bahimatu bahimatun jam'a hal tuhissuna fiha min jad'a. Thumma qala Abu Huraira iqra'u in shi'tum fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Abu Huraira ya ce ana halittar mutum kan tsarki, yana isar da abin da manzon Allah ya faɗa. Hadisin ya ci gaba da cewa kama tuntajul bahimatu bahimatan jam'a, irin yadda ake haihuwar ɗan tayi, yar tunkiya, yar akuya, an halitte ta da cikakkiyar halitta, ido biyu, kunne biyu, kafafu guda huɗu da komai. Hal tuhisuna fiha min jada'a, ka taba ganin ta da gutsurarren hanci lokacin da aka haife ta? A duniya hancin ya gutsure. Ka taba ganin ta da gutsurarren kunne? A duniya ne ya gutsure. Ka taba ganin ta da kafa uku? Sai dai a duniya aka yi mata aka cire ɗaya suka zama uku. Amma da Allah ya halicce ta cikakkiya, to haka Allah da ya halicci dan adam bai halicce shi akan yahudanci ba, ko kiristanci, ko maguzanci, ko dukkan wani ci wanda ba musulunci ba. Allah bai halicci dan adam akai ba, ya halicce shi ne akan tsarki na musulunci. In ka gan shi akan wani abin da ba na musulunci ba, a duniya ya same shi. Sannan Abu Hurairah yake cewa ikra'u in shi'tum, in kun ga dama ku karanta faɗin Allah ta'ala fitratallahi allati fatara an-nasa 'alayha la tabdila li khalqillah zalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Tsarki na Allah wanda ya halitta dan adam akai, wato shi ya kamata ku tsare. La tabdila li khalqillah, kaga li khalqillah ay la tabdila li fitratillah, la tabdila li dinillah. To shine wal amrannahum fala yughayyirunna khalqallah ay fala yughayyirunna dinallah. Ina fatan fassarorin guda biyu sun fito. Kamar yadda na sha faɗa, ka'ida ta malamai, idan an samu fassara guda biyu ko sama da biyu akan tafsirin aya, abin da mai fassara ya kamata ya kalla, ya duba, ya kallo waɗannan fassarorin gaba ɗayansu, shin dukkaninsu gaskiya ne ko kuma ɗaya daidai ɗaya kuskure? Idan ɗaya daidai ɗaya kuskure, ko shakka babu dole ne ya rinjayar da wadda take daidai, ya rushe wadda take kuskure, ya wa mutane magana akai don kar su riƙe ta. Ina fata an fahimta. A'a, guda biyun dukkaninsu daidai ne, shin suna cin karo da juna? Sai mu lura mu gani, in har suna cin karo da juna sai mu yi ƙoƙarin daidaita sai yadda ba su ci karo da juna ba. In ba sa cin karo da juna, to sai zanto ayar ta ƙunshi dukkan ma'anonin ne. Yana daga cikin mu'jizan Qur'ani ihtimalu aksara min ma'anan wahid tahta lafzin wahid. Yana daga cikin mu'jizar bayani ta cikin Alqur'ani, lafazi ɗaya ya ƙunshi ma'anoni sama da ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, amma gashi lafazin ɗaya ne. Wannan mu'jiza ce ta Alqur'ani, sai ka fassara ayar da dukkan wannan ma'anonin. Don yanzu idan ka ce khalqillahi ana nufin ma'ana halittan Allah, wannan kana da hadisin da ya gaskata maka cewa canja halittan Ubangiji ake nufi. Idan ka ce khalqullahi ana nufin fitratullahi, kana da aya da ta gaskata haɗe da goyon bayan hadisi da ya gaskata. Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin hadisul qudusi ya ce inni khalaqtu ibadi hunafa'a fa atatuhum ash-shayatin fajtalathum an dinihim fa harramat alaihim ma qad ahlaltu lahum. Faɗin sa cewa khalaqtu ibadi hunafa, na halicci bayi bisa ga tsarki akan tafarki mai kakke madadaci. Hunafa jam'i na hanif. Fa atatuhum shayatin, daga bane shaytanun suka zo, fajtalatum an dinihim, suka kawar da su daga kan addinin farko, suka sa su yahudanci ko kiristanci, amma addinin farko da jariri ya fito da shi duniya musulunci. Shaydanu suka zo, ko shaydanun mutane ko shaydanun aljanu, fajtalatum an dinihim, suka kautar da mutane daga kan addinin Allah. Fa harramat alaihim ma qad ahlaltu lahum, suka haramta musu wani abin da na halatta musu shi, suka karɓi haramci daga wajen wani wanda ba Allah ba. Kaga sun mayar da wannan ya zama kishiya na Allah. Ina fatan ma'anar ta fito. Wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah wa man yattakhidh shaytana waliyan min dunillah faqad khasira khusranan mubina.
Dukkan wanda ya riki shaytan a matsayin waliyi majibincin lamarinsa ba Allah ba, faqad khasara khusranan mubina, hakika yayi hasara hasara mabayyaniya. Ya'iduhum wa yumannihim, shaytan yana yi wa mutane alkawali, amma alkawalinsa ba na gaske ba ne ba. Shi da kanshi kuma zai bayani ranar tashin kiyama. Wa qala shaytanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'ada al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuna min qabl inna adh-dhalimina lahum azabun alim. Shaytan da kanshi zai ce Allah ya muku alƙawalin gaskiya, ku yi imani ga aljanna, ku yi aiki na gari ga aljanna, sai na muku alƙawali na ƙarya na bogi kuma na saba muku. Ba ni da wani iko dan sassasa ku ku bi ni, kawai kururuwa ne sai kuka ansa kururuwar, shela nai sai kuka ji kuka biyo, irin kiɗan ki na ji na biyo ki, haka kuka yi mun, amma ba hujja na baku ba. Haka shedan zai faɗa ƴan wuta a cikin wuta a ranar tashin kiyama. Ya'iduhum, yana musu alƙawali na bogi wanda ba na tabbas ba, wa yumannihim, kuma yana sa musu dogon buri a cikin zuciyarsu. Shedan idan mutum ya kwanta barci lokacin asubahi tayi, sai zo ya kulle akan mutum guda uku, ya ce alaika lailun tawilun farqut, da sauran dare da ragowar dare yi barcinka ka more, yi barcinki ki more. Kaga yumannihim kenan. Ma'ana ka ɗauka akwai ragowar dare har mutum ya yi barci har garin Allah ya waye ba tare da ya tashi ba. Amma idan mutum ya farka da zikirin Allah, kaga kulli ɗaya ya warware. Idan yayi alwala na biyun ya warware. Idan yayi sallar nafila na ukun ya warware, sai mutum ya waye gari cikin nishadi kamar yadda manzo Allah ya bayani cikin hadisi sallallahu alaihi wa sallam. Wama ya'iduhum ash-shaytanu illa ghurura, babu abin da shaytan ke musu alƙawali face rudi. Ulaika ma'awahum jahannam, masu irin wancan ɗabi'a waɗanda suke canja halittan Allah ko waɗanda aka ambata a baya masu kiran wani Allah, irin su ne wanda yake sakamakon su wutar jahannama. Wala yajiduna anha mahisa, ba yadda za a su samu wata makauta daga wutar jahannama idan sun shige ta, ma'ana in dai har suka mutu akan kafirai ba abin da zai kautar da su daga shiga cikin wutar jahannama. Allah tsare mu. Aya ta gaba.
والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب. من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا.
Wallazina amanu wa amilus salihat, waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari, sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, za mu shigar da su aljanna wadda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin gidajenta, khalidina fiha abada, suna masu dawwama a cikin ta har abada, babu mutuwa babu tsufa. Allah sa mu cikin su. Wa'dallahi haqqan, wannan alkawali ne na Allah da yayi kuma ya tabbatar da shi a matsayin tabbatarwa wanda yake babu kokonto cikin faruwarsa. Wa man asdaqu min Allah qila, wane ne yafi Allah gaskiyar zance? Ai babu wanda yafi Allah gaskiyar zance. Alqilu da alqalu da alqawlu da almaqalatu dukkan su ma'anarsu ɗaya. Masdari ne na qala yaqulu, akan ce qala yaqulu qawlan ko qala yaqulu maqalatan wa qalatan wa qilan. Wa man asdaqu min Allah qila, laysa bi amaniyikum wala amani ahli alkitab, man ya'mal su'an yujza bih wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira. Waɗansu malamai suka ce laysa bi amaniyikum, wannan magana ana fuskantar da ita zuwa ga Yahudu da Nasara da kuma kafiran Larabawa na lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yahudu da Nasara sun yi da'awar cewa su ‘yan aljanna ne, wa qalu lan yadkhul aljannata illa man kana hudan aw nasara. Wato Kirista kenan da Yahudawa suka ce wai ba wanda zai shiga aljanna sai Kirista sai bai Yahudi. Sai Allah ce tilka amaniyuhum, wannan abin da suka ga dama su faɗa kenan, amma ba shine gaskiya ba.
Su ne suka ce nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, wasu suka ce wai su ƴaƴan Allah ne kuma su masoya Allah ne. Kaga wannan gorace gorace ne na zuciya da shedan ya ƙawata musu su faɗi haka. Su kuma mutanen Makka suka rinka da'awar cewa ai su ɗin nan wato ainihin masu bin addinin Annabi Ibrahim ne, da haka su ne waɗanda za su tsira a ranar tashin kiyama. Sai Ubangiji ta'ala ya saukar da wannan aya dan mayar da martani a kansu. Laysa bi amaniyikum, abin fa ba kamar yadda kuke riyawa a cikin zukatanku ba ne ko mutanen Makka, wala amani ahlul kitab, abin fa ba kamar yadda Yahudawa da Kirista suke riyawa ba ne ba. Wannan abin da kowane ɗaya daga cikin ku ya riya shi a zuci ba haka ba ne ba, yayi tunanin shi ya faɗa a zuci ba haka ba ne ba. Man ya amal su an yujza bih, wanda duk ya aikata mummunan aiki za a yi masa sakamako da shi. Waɗansu malaman suka ce a'a, abin da ya faru shine Yahudawa suka yi alfahari da Yahudanci, suka ce ba mai shiga aljanna sai wanda ya bi littafin Attaura, dan littafi ne da ya riga Linjila zuwa, ya riga Qur'ani zuwa. Haka Kirista ma suka ce ba wanda zai shiga aljanna sai wanda ya bi koyarwar Linjila. Waɗansu daga cikin musulmi suka ce ahab, ai mu ne muke tare da mafificin littafi, mafificin annabi, da haka mu ne yan aljanna ba ku ba. Sai Allah ya saukar da wannan aya, amma ta fi kama da ma'anar farko sama da ma'ana ta biyu. Ina fata an fahimta. Wannan maganganu ne guda biyu, amma wancan tafirin jayi. Allah ce man ya'mal su'an yujza bih. Sayyidina Abubakar Siddiq ya samu manzon Allah ya ce ai mun shiga uku, tunda an ce duk wanda ya aikata mummuna aiki sai an yi masa sakamako da shi, waye zai tsira ran tashin kiyama? Sai manzon Allah yake cewa baka wahala, baka cuta, baka ciwon kai ko zazzaɓi, shin wata hasara ba ta kama ka a rayuwa, baka taka kaya? Yace duk suna faruwa. Yace to ai wannan shine abin da ake muku sakamako da shi idan kun yi mugunyar aiki. Kai mummuni in kai mummunan aiki sai Allah jarrabe ka da wata wahala ta duniya, wata hasara, sai ta zanto sanadiyar kankare zunubinka a baya. Amma ba wai ana nufin za a tara ba ne a kama ka da shi ranar tashin kiyama. Wanda sahabbai sun fahimci man ya amal su an yi jarrabihi ba na a kiyama kenan, wanda in haka ne ba mai tsira kuwa. Wala yajid lahu min dunillahi waliyan wala nasira, ba zai samu wani wanda ba Allah ba waliyan majibincin lamari, wala nasiran, ba kuma zai sami nasiran ba, wato ainihin mai taimakon sa. Sai Allah ce me? Wa man ya'mal min as-salihati min dhakarin aw unsa, wanda ya aikata aiki nagari, mace yake ko namiji, wa huwa mu'minun, alhali yana da imani, fa ulaika yadkhuluna aljannata wa la yuzlamuna naqira. Irin waɗannan su ne yan aljanna, ba za a zalunce su ba ko da naqir, wato zane da ke bayan ƙwallon dabino, ba za a zane su shi ba, ba za a cuce su shi ba. Sai Allah ce me?
ومن أحسن دينا ممن أسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة إبراهيم حنيفا واتخذ الله إبراهيم خليلا ولله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله بكل شيء محيطا.
Allah ce wa man ahsanu dinan, wani ne mafi kyawun addini mimman aslama wajhahu lillah, sama da wanda ya mika wuyansa ga Allah madaukakin sarki. Alwajhu a nan ana nufin ya mika gangan jikinsa gaba ɗaya ya sallama wa Allah, ba ya da ra'ayi sai abin da Allah ya ce, sai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wa huwa muhsinun, yana mai kadaita Allah. Al-ihsan shine an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Wattaba millata Ibrahim hanifa, sannan ya bi addinin Annabi Ibrahim halin kasancewarsa mai bin tafarki miƙaƙƙe. Wattakhadha Allahu Ibrahim khalila, Allah ya riƙe Annabi Ibrahim a matsayin khalil. Khalil masoyi wanda ba wanda ya samu soyayya makamanciyar tashi. Matsayin khulla matsayi ne wanda ko cikin annabawa Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad ne kaɗai suka samu sallallahu alaihi wasallam. Nan Annabi Ibrahim Allah ya ce wattakhadha Allahu Ibrahim khalila. Manzo Allah kuma ya faɗa cikin hadisin Bukhari ya ce inna Allah attakhadhani khalilan kama attakhadha Ibrahim khalila. Allah ya riƙe ni a matsayin khalil irin yadda ya riki ma'ana Annabi Ibrahim a matsayin khalil. Shi yasa Ibn al-Qayyim ya ci gyaran mutanen da idan sun zo yaban manzon Allah sai su ce masa habibullahi, ya ce ai kun rage masa matsayi, sai dai Khalilullahi. Domin matsayin mahabba duk mummune suna da shi, amma matsayin khulla sai Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan Allah ya ce yuhibbuhum wa yuhibbunahu, kaga mummune ne ko waɗannan. Ya ayyuhallazina amanu man yartadda minkum an dinihi fa sawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna azillatin alal mu'minin a'izzatin alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wa la yakhafuna lawmata la'im zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu wasi'un alim.
Ma'ana dai matsayin khulla matsayi ne babba. Walillahi ma fi samawati wa ma fil ard wa kana Allahu bi kulli shay'in muhita. Mallakar sama da mallakar ƙasa duk a hannun Allah yake, kuma Allah madaukakin sarki ilimin sa ya kewaye da komai, sanin sa ya kai ko ina, babu inda sanin sa ko ilimin sa bai kai ba. Laifin daɗi karewa kenan. Da wannan aya ne muka kawo ƙarshen abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara mu fassara mu yi bayaninsa na ma'anonin ayoyin Alƙur'ani. Fatanmu abin da duk muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji ta'ala ya sa mu yi tarayya cikin lada mu duka. Abin da muka faɗa da kuskure, ya Ubangiji ka yafe mana, kar ka kama mu da laifinmu, ka kuma kawo abin da zai fahimtar da mu kuskuren mu domin mu gyara. Akwai takardu guda biyu masu matuƙar muhimmanci da zan karanta su, jama'a su bayar da kulawarsu sosai da sosai. In ka ji ta farko kar ka tafi har sai ka ji ta ɗayan. Wannan takarda ta farko wata baiwar Allah ce ta rubuto ta daga university. Ta ce, assalamu alaikum malam, mahaifina ya hana masoyina ya aure ni don shi talaka ne, ni kuma wannan bai dame ni ba saboda yana bin musulunci sawu da kafa, kuma yana ɗan kasuwancinsa, na tabbata zai iya samun abin da zai riƙe ni da shi. Ni kan ko kusa kasancewar shi talaka bai dame ni ba, ko da a cikin rumfar zana zai zauna da ni, ni na yarda ya aure ni ya zauna da ni, arziki na Allah ne. Kuma mahaifin nawa ya ce da ni sai kin yi digiri, kin ƙara tsada kan in aurar da ke, idan kin yi karatu ba za ki sha wahala ba, ko da bayan mutuwata ko mutuwar mijinki, rayuwarki rayuwa fa akwai wahala a yau. Ni kam wallahi ba na son kowa sai shi wannan saurayin, kuma wallahi na matsu a yi mana aure ba tare da ɓata lokaci ba, amma dole na bi ra'ayin babana don ina jin tsoro da kuma kunyarsa. A dole ya saka ni jami'a, amma abin haushi da takaici shine akwai wata club, wato ina karantawa ne yadda ta rubuta, akwai wata club a cikin jami'a ta sirri ta munafukan malamai da 'yan iskan ɗalibai maza da mata da lalatattun manyan gari. Ajandar su abu guda ɗaya ne tak, shine sun rantse wa shaitan cewa sai sun yi disvirginin ɗin duk wata budurwa a jami'a, ko 'yar wace ce kuma ko ta halin kaka, ta hanyar ƙawaye, kuɗi, yaudara, dabara, tsoratarwa, sihiri, ƙarfin tsiya. Ma'ana duk wata 'ya da ta je jami'a sai an kama ta an kawar da budurcinta ko da ƙarfin tsiya. Akwai wannan ƙungiyar ta sirri a yanzu a cikin jami'a, ta ƙunshi waɗansu daga cikin malaman jami'a da waɗansu daga cikin ɗalibai maza da mata, kuma ana amfani da kowane irin abu. Malam dan Allah ka yi bayani gamsassu akan wannan tambayoyi ta gidan TV da rediyo a cikin Ramadan. An fi sauraron da kuma ɗaukar nasiha a cikin wannan wata, ko Allah zai sa mahaifina ya ji ya wa'azu. Tambayoyin na wasu ne. Malam, yanzu idan na faɗa hannayen waɗancan fasikan, Allah ya kiyaye, shin zunubin nawa ne ko na mahaifina? Abu na biyu, labarun refin tana nufin fyaɗe a jami'a ɓoye su ake yi domin gudun jinjin kunya da tsoron ɓacin suna. 'Yan mata ko da an yi musu fyaɗe ba sa faɗa, don sunanki zai ɓaci kuma za ki ta jin kunya ana ganin ki da abin. Ta ce amma kusan 95% na budurwayen jami'an nan an lalata su. Ta ce da rana tsaka ma akan kama yarinya budurwa cikin mota a yi nesa da ita daga inda idan mutane suke a cikin jami'a, a yi lalata da ita, sannan a ba ta ƙwayoyin hana ɗaukan ciki, kuma a ce da ita ko yaushe in kika buƙaci irin waɗannan ƙwayoyi akwai su kyauta, kya iya holewar ki yadda kike so. Wasu matan daga nan fa shikenan sai su zace cikin tafarkin lalaci ta hanyar shan waɗannan ƙwayoyi. Tambayar a nan ita ce, shin amfani da irin wannan magani shin ko ba kisan jariri ba ne? Na uku, malam, me yasa ba kwa yawaita nasiha akan ire-iren waɗannan matsaloli? Ina tsoron Allah zai tambaye ku, ku malamai. Wallahi yawancin iyaye gafalallu ne bisa ababen da ke faruwa ga 'ya'yansu mata a jami'a. Ai koyaya mutum ya yarda da 'yarsa, akwai hatsari A cikin al'amarin, tunda aka lalata su rana tsaka da ƙarfi da yaji ba don suna so ba, ba wai don su 'yan iska ba ne. Malam, dan Allah ku yi kasa-kasai na musamman akan hatsarin karatun ya mace a jami'a. Misali, munafukan malamai suna kayar da 'yan mata daga jarabawa idan sun ƙi miƙa wuyansu a yi lalata da su. Amma waɗanda suka miƙa wuya kuwa tun da farkon fari ba za su faɗi a jarabawar ba. Don Allah, ci ko faɗuwa na 'ya mace a jarrabawa ta jami'a ba ya zama abin tada hankali ba ma idan an ce 'yarka ta ci jarrabawa ba? Ko da ƙoƙarinta ta ci jarrabawan, ai wannan zai kawo zargi ga iyayen arziki, ba za su natsu ba. Lalle sai ya mace ta yi karatu a irin wannan wurare ne? Dole ne sai ta yi hakan? Tambaya ta huɗu, yanzu idan na yi wa mahaifina tawaye, na ƙi karatu, kotu ta aurar da ni ga wanda nake so, ina da laifi a wajen Allah? Malam, dan Allah kai wa iyaye nasiha su aurar da 'ya'yansu ga masoyansu a kan lokaci, don wallahi kusan 100% na 'yan mata ba mu da haƙuri. Kunya ce take hana mu mu bayyana wa iyayenmu hakan. Shin ba za su tuna yadda suke ji ba idan su sha'awa ta sa suka matsu da junansu? Ai mu ma 'yan adam ne kamar su, muna natsuwa. Iyayenmu mata su ya kamata su taimaka mana su aurar da mu da wuri kafin a saka mu a jami'a. Kuma yawancin 'yan matan da suke sha'awan karatu a jami'a suna yin hakan don neman duniya ne kawai, ba don saboda neman lahira ba. Haka nan iyayen ma da suke matsa sai 'ya'yansu sun yi karatun a jami'a din, su ma don neman duniyar ne kawai, ba don neman lahira ba. A ƙarshe malam, dan Allah a karanta wannan wasiƙa gaba ɗayanta ga iyaye a TV da rediyo, su san halayen da 'ya'yansu mata suke ciki. Dan na san akwai irina da yawa, kunya da tsoro ne suka sa muka yi shiru. Ni kam na gamsar, sauran ku malamai ku shaidawa sauran jama'a. Allah ka zama shaida. Malam, dan Allah ka yi mini addu'a, Allah ya kare ni daga sharrin fasikai da shaidanu, kuma Allah ya sa mahaifina ya aurar da ni da wuri-wuri ga duk wanda nake so. Allah ya saka da alkhairi. Kusan abin da ta faɗa kenan a cikin takardarta. In ma na ƙetare waɗansu kalmomi, to ƙila nauyinsu ya yi yawa ta yadda bai dace in faɗe su ba. Wannan shine hakikanin abin da ya faru. Kaga wannan ta wakilci ɗaruruwan 'ya'yan musulmi da suke karatu a university ko a waɗansu manyan higher institution na gwamnati. Shine abin da ake ciki. Ko shakka babu, iyaye su ne abin tambaya na farko ranar tashin kiyama. Tunda manzo Allah ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Ban tsammanin wannan takarda tana da buƙatar wani dogon taliki. Abin da nake so in ce a nan gurin, za ku zama shaida. Akwai kamar shekaru 3 ko 4 da suka wuce, Muslim Brotherhood Forum sun shirya wata lacca a masallacin Sheikh Abba Aji, wanda muka gabatar da ni da Professor Abubakar Mustapha. Na yi wannan maganar na illar lalata 'yan mata a university, ma'ana tun shekara 4 ko 5 da suka wuce. Kuma a cikin kowane karatu a shekara in na samu dangantakar magana sai na shigar. Sai dai kuma dambu idan ya yawa baya jin mai, kamar yadda Hausawa suke cewa. To a nan gurin akwai hanyoyin da za a warware wannan matsala ko a rage su. Kada matsala dan ta yi girma ta fi ƙarfin mu ta kowane hanya. Hanya ta farko, ina amfanin student union? Tunda ƙungiyar ɗalibai ai an kafa ta ne a asali don ta kare muradun ɗalibai. Ta hanyar ta za a iya tsayawa a kare haƙƙin 'ya'ya mata da ake tursasa su, ko malamai ko kuma ɗalibai 'yan uwansu. Idan wannan ba ta yi ba, ƙila waɗansu daga cikin ɓata garin suna cikin student union ɗin, ƙungiyar ɗalibai musulmai, Muslim Student Society, ya kamata ya kasance sun yi ƙarfin da duk wata 'ya da aka tursasa ta, Idan suka san wanda ya tursasa ta, su bi mata kadunta, sawa'un cikin malamai yake, su shiga tsakanin ɗaliba ɗin da malamin da ya mata wannan cin mutuncin ko ɗalibin zuwa ga wajen hukumar jami'a, su tsaya tsayin daka sai an kare haƙƙin 'ya'yan musulmai. Kaga za su iya yin abin da za su iya yi wanda zai kawo ragowa na wannan barna. Na farko, hukumar jami'a. Dan mai jami'a za ta san cewa akwai malamai da suke irin wannan, ba za a kore su ba? Wannan ya ci karo da ka'idar aiki da karantarwa da ba da ilimi. Ya saɓawa dukkan wata doka ta ɗan adam a ban kasa, banda ma dokar Allah da ta sauka daga sama. Hatta dokar kafirai ba ta yadda ba cewa kai raping ɗin ya mace. Abinda arna suka ce, in ta ba da kanta babu laifi, amma a yi raping ɗinta ko malami ya tursasa ta ko ta ba da kanta ko ta biya jarabawar fa. Haka waɗansu ɗalibai na akwai takardun da na samu da dama, waɗansu ba daga university ba ne, daga waɗansu manyan high institution a nan gurin, cewa malami za ku rubuta jarabawa sai ya zo na cewa sai kun bayar da kuɗin biro. Duk wanda ya bayar da kuɗin biro to zai samu maki, wanda ya bayar da kuɗin biro kuma zai faɗi wannan jarabawar, sai ya maimaita shekara. Akwai malamin da matar aure ya tursasawa ya yi ta kayar da ita shekara 2 a jere a waɗansu daga cikin makarantu a nan garin, har sai ta yadda ya yi fasikanci da ita. Ko da ke daga baya mun ji an yi bincike an gane shi, an kore shi. To amma ire-iren waɗannan ɓata garin suna nan har yanzu. Kaga hukumomin jami'o'i da hukumomin manyan makarantu dole su tsaya tsayin daka, dan amana ce Allah ɗora a wuyansu. Wallahi Allah zai tambaye su ranar tashin kiyama. In dai har mutum ba zai iya kawo gyara ba, gare ya murabu zai sauka daga mukamin da aka ɗora masa. Ba aiki ne na shugaban jami'a kaɗai ba, dukkan wani shugaba na faculty, dukkan wani dean na faculty, dukkan wani head of department, dukkan wani mai faɗa aji, dukkan wani member a senate na university zai zama abin tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. Tunda wannan abin ruwan dare ne, kowa ya sani. Ba za a ɗora shugaban jami'a nauyi shi kaɗai ba, dole a haɗu da waɗancan sauran, sai dai kowa gwargwadon mukaminsa da zai iya influencing ɗin mukaminsa wajen tabbatar da gyara, gwargwadon yadda zai zama tambaya a gaban Allah ranar tashin kiyama. Sannan na uku, iyayen ɗalibai ɗin. Dukkan wani wanda yake mai faɗa a ji a garin nan, yarsa tana jami'a, kuma kila yarsa ta shiga cikin wannan haɗarin, ko ta shiga ko tana ciki, ko za a shigar da ita nan gaba. Akwai yaran da za su sa hijabi, a sa direba ya tuka mota ya kansu. Babansa ya gani cikin farin ciki ta fita daga hijabi, amma tana shiga cikin jami'a za ta shiga hostel, ta cire wannan kayan hijabin, ta sa da wando a ɗakin ƙawayenta a cikin university. Da su za ta yi tsirara, sai daidai lokacin da direba ya zo ɗaukanta, sai ta sake shiga ta cire wannan, sai ta goge gashin bakin da talabta akan leɓanta, sai ta wato jan bakin kai da ta talabta a leɓanta, ta goge shi, ta gyara, sai ta sanya hijabi ta rufe kanta, direba ya zo ya kunso ta kuma ya kawo ta gida. Akwai yaran da suke a haka, ba wai a nan ba ne kadai. Bayero University na Kano muna da wannan matsalar, ballantana ABU Zaria da mun yi sakaci an ƙwace ta daga hannunmu, ballantana na University na Maiduguri mun yi sakaci ana nema a ƙwace ta daga hannunmu. Wannan shine illar da muke ciki, shine sakacin da muke ciki. Da haka iyaye, duk wanda yarsa take university, ya kamata su yi wata ƙungiya ta musamman, su je su zauna da hukumar jami'a, su zauna da shugabanni na jami'a akan matsalolin da 'ya'ya mata suke fuskanta. Kuma wani abin takaici da ban haushi, yawanci yaran da suka fi kowa iskanci a cikin jami'a yaran 'ya'yan manyan gari kenan. Su suke da motar shiga da ranar Allah su ajiye, su ɗauki yarinya ƙarfi da yaji tana kuka su sata a cikin mota su ja. University tana da girma, duk inda aka je gindin wata bishiya, gindin wata fulawa, za a yi fasikanci da ita, kuma a sake ta, kuma a cewa an yi rajistar. Haka za a ce ana welcoming ɗinki da shigowa ƙungiyar 'yan iska, dole ki ba da kai. To wannan ko da a garin da shaidan ne shugaban kasa, ai kawai abin da za a iya yi kenan, irin fasikancin da za a iya kenan. Da haka iyaye sai su tsaya tsayar daka. Sannan ragowar malamai wanda su ba ɓata garin ba na jami'a, ya kamata su tsaya tsayin daka su yaƙi yan uwansu malamai da suke wannan rashin mutunci, dan in ba haka ba suna ɓata musu suna kenan. Wannan shine wajibin da ke kan kowa. A gaskiya wannan yarinya da ta rubuto wannan takarda ta riga ta sauke nauyinta ita, abin da za ta iya yi kenan, ba ta da wani iko sama da haka, kuma ta faɗa wa mutane. Kuma a nan muna ƙara ce miki ittaqillaha mastata'ti, ki ji tsoron Allah gurgurda yadda zaki iya, ki kare kanki, ki cije, ki tashi ki yi sallah cikin dare, ki roƙi Ubangiji, Ubangiji ta Allah zai kare ki daga sharrin wannan fasika. Sauran kuma shugabanni, kowa ya ji, ba lalle ba ne abin da na kawo nan ya zanto shine solution, amma alal akalli ban bar ku hannunku rabbana ba, na dan bayar da wani abu a matsayin shawara. Sauran shugabanni suna ji, mai girma mataimakin gwamnan jihar Borno yana ji, Your Excellency, ka ji matsalar da take university. Waɗansu daga cikin jami'an gwamnati da suke cikin masallaci ko waje duk sun ji, waɗansu daga cikin dattijai na gari waɗanda suke da faɗa a ji, Ko tsofaffin ma'aikata a jiha ko a tarayya, duk suna jin wannan kuma za su ji mu ta akwatin talabijin. Na tabbatar mai girma Shehun Borno zai ji mu ta akwatin talabijin ko ta gidan rediyo. Na tabbatar manya masu faɗa a ji za a ji wannan. Wallahi tallahi nauyi yana kan ku, sai Allah ya tambaye ku ranar tashin kiyama. Ya zama dole idan mutum ya yi iyakacin nashi, abu ya fi ƙarfinsa, Allah ba zai tambaye shi ba. Ya yi iyakacin yadda zai iya, amma wallahi in bai yi ba sai Allah ya tambaye shi. Daga ƙarshe ya ƴan uwa, ina godiya da fatan alheri da addu'a ta gari ga ɗaiɗaikun mutane, ƙungiyoyi, hukumomi da suke taimakawa wajen cin nasarar wannan tafsiri a duk shekara. Alhaji Muhammad Indimi, wanda kusan shine jagora na tabbatar cin wannan nasarar wannan tafsiri yau kusan shekaru 9 zuwa 10 a jere, ko shakka babu yana da buƙatar addu'a mu ta alkhairi. Ubangiji ta'ala ya saka masa alkhairi. Ubangiji ta'ala kar ya sa ya gajiya. Ubangiji ta'ala ya albarkaci zurriyarsa, ya sa a samu cikin zurriyarsa wanda za su ci gaba da ayyukan alheri makamancin nasa. Sauran ɗaiɗaikun mutane masu taimakawa addini a cikin wannan jiha, a duk shekara in za mu yi magana su suna da yawa, amma akwai wanda kwata-kwata babu yanda za a yi magana ba za mu manta da shi ba, irin su Alhaji Bukar, Alhaji Tijani Balori, wanda ya ke ƙoƙarin gina makarantu, ba wai Imam Malik Islamic Center kaɗai ba, makarantu a wurare daban-daban, a yankuna daban-daban, ya mayar da dukiyarsa dukiyar Allah da ta manzan Allah. Irin waɗannan ba za mu manta da su ba. Ubangiji ta Allah saka musu da alkhairi, ya haɓaka arzikinsu, ya albarkaci zurriyarsu, ya sa albarka a gidajensu, ya sa a samu waɗanda za su yi ayyuka irin nasu a cikin 'ya'yansu da zurriyarsu. Ba za mu manta da iyayenmu malamai ba, wanda su ne fitila a tsakankanin al'umma, irin su Sheikh Muhammad Abba Aji, dattijo mai halin ƙwarai. Ubangiji ta Allah saka masa da alkhairi, ya albarkaci zurriyarsa, ya ƙara masa tsawon rai tare da ayyuka na gari. Irin su Malam Abubakar Adam, Malam Madu Mustafa, Malam Garba Ɗan Yaya, Malam Bukar Kyari, Malam Ali Mustafa, Malam Abubakar Bello, Malam Gamba Kyari da sauran dukkan yan uwa. Ba zan iya kiyaye sunan ɗaliban ilimi, almajirai, malamai wanda kullum ayyukansu dare da rana wato ainihin haskakawa jama'a fitila. Ya Ubangiji, da wanda na ambaci sunansu da wanda ban ambaci sunansu ba, Allah ka saka musu alkhairi. Akwai waɗanda yanzu cikin azumin nan sun bar cikin garin Maiduguri sun tafi ƙananan hukumomi na dukkan jihar Borno, za su yi azumi a can gurin, cikin ɗalibai da suka kammala karatu a jami'ar Madina da kuma waɗansu daga cikin ɗalibai na nan gida. Ubangiji ta Allah saka musu da alkhairi. Ko shakka babu fitila ce samuwar irin waɗannan a cikin al'umma. Sannan dan uwa daga cikin wanda muke karatu da shi, Malam Bashir, wajen kwana 4 ko 5 ban gan shi ba, sai aka aiko min cewa baya da lafiya, yana kwance a gida ko a asibiti ne. Da Allah mu sa shi cikin addu'o'in mu, Ubangiji subhanahu wata'ala ya warkar da shi, kuma Allah sa abin ya zama masa kafara. Daga cikin kungiyoyi ba za mu manta da Borno Muslim Consultative Forum ba, wanda kusan a ukun ƙarshe ɗin nan zuwa yau gudanar da tafsirin nan kaso mai tsoka na gudanar da shi kusan Ubangiji a hannunsu, sun ɗauki wannan nauyi da kansu. Ba wai nan ɗin kawai da ake yi ba, hatta tura malamai ƙananan hukumomi. Kusan kowace hukuma cikin ƙananan jihar Borno 27 an tura malami da zai tafsiri, kuma su suke tallafawa guzurin malamin me zai bari a gida. Matasa daga cikin 'yan kasuwa da suka yi fomin ɗin wannan ƙungiya ko wannan kamiti, Ubangiji ta Allah saka musu da alkhairi, ya albarkaci zurriyarsu, ya albarkaci dukiyoyinsu, ya ƙara musu ƙwarin gwiwa wajen ayyuka na alkhairi. Haka makekiyar Islam Malik da ayyukan da suke na alkhairi, ƙungiyar ɗalibai musulmi na dukkan makarantu da ke cikin jihar Borno tun daga jami'a da sauran higher institution ɗinmu da sauran makarantu, ƙungiyar 'yan agaji na Izala, Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, da ƙungiyar Jama'atu Nasrul Islam, Fityanul, ba za mu manta da kwazon da suke ba. Ubangiji ta Allah saka musu da alkhairi. Kwamiti na gudanar da wannan masallaci na Alhaji Muhammad Indimi da ke nan Damboa Road, Ubangiji ta Allah saka musu alkhairi, ayyuka da suke ba dare ba rana wajen ganin komai ya ci an samu nasara. Sannan Borno Muslim Brotherhood Forum da kuma Islamic Medical Association da sauran dai kungiyoyi da dama wanda ba zan iya tuno su ba, dukkan waɗannan gaskiya sukan taimaka wajen gudanar ayyuka da dama na yaɗa da'awa a cikin nan jihar Borno da ma jihohin da suke wato ainihin a maƙwabtaka da mu. Sannan kuma ta ɓangaren hukumomi ba za mu manta da gudunmawar da rundunar 'yan sanda ta jihar Borno take bayarwa ba wajen turo ma'aikatan tsaro ko wajen karatu ko kiyamun layl. Duk waɗanda suka zama sanadi, suka zama sila, suka zama to wasuɗa akan hakan, da waɗanda ake turowa ɗin da wanda suka turo su, Allah saka musu da alkhairi. Sannan ba za mu manta da ƙungiyar kula da kare lafiyar hanyoyi ba, wato Road Safety, suna ba da gudunmawa tun lokaci mai tsawo har ya zuwa bana. Gaskiya muna fatan Allah saka musu da alkhairi. Haka wato ainihin Ba za mu manta da gudunmawar da kafofin watsa labarai suke bayarwa ba. A gaskiya kafofin watsa labarai na Borno sha kafofin watsa labarai da dama a arewacin Najeriya, musamman a cikin Ramadana. Za idan ka kalli program sun su gaba ɗaya, kusan 80 zuwa 90% gaba ɗaya na addini ne. Tafsiri daga wancan masallaci, tafsiri daga wancan masallaci, wa'azi, faɗakarwa, nasiha. NTA wato Maiduguri, BRTV, Radio Borno, a gaskiya suna gudunmawa ƙwarai da gaske, Allah saka musu da alkhairi. Sannan manyan jami'ai da suke tsayawa tsayin daka su ga kuma ya da kuma waɗanda ake turowa muke tare da su ba sa gajiyawa, ga wahalan azumi, ga tafsirin nan da la'asar ne, mutum da kyamara a nan ɗinsa, ga yankewar wuta, ga matsala, ga a tashi yayi makaran shan ruwa a gida. A gaskiya muna jin daɗin gudunmawar da suke bayarwa, Allah saka musu da alkhairi, kuma lallai mu sa su cikin addu'o'inmu. Sannan waɗansu kafofin na wajen jihar Borno irin wanda suka haskaka wannan tafsiri na bana, kamar STV, State Television na jihar Kano, NTA Kano, DITV na Kaduna wanda ke private television station ne na Kaduna, da kuma YTV a jihar Yobe, da NTA Bauchi da sauransu. Muna fatan Allah saka musu da alkhairi. Kuma muna godiya ta musamman karo na biyu ga gwamnatin jihar Borno bisa ga musamman dai a wannan shekarar. A gaskiya tafsirin da ake a nan masallaci bai taɓa samun goyon bayan gwamnatin jihar Borno ba irin wannan shekarar tun da muke a baya a tarihi. Wannan gaskiya ce tsakani da Allah. Ko da an samu goyon baya bai kai wanda aka samu na bana ba. Na bana ɗin nan ya sha bamban ƙwarai da gaske. Ga mai girma mataimakin gwamna a zaune tare da mu tun daga farkon Ramadan zuwa yanzu. Ya zo da shi za a fara tafsiri a tashi, ya zo da shi za a fara ƙiyamun laili. Wani lokaci idan wata aya ta yi tangarɗa sai in ji shi ma ya yi ƙoƙarin ya tuna mun ga Qur'anin sa a hannu. A gaskiya wannan wani abu ne wato mai ƙara ƙwarin gwiwa. Wallahi akwai ranar da na fito cikin ƙiyamun laili a gajiye nake tilis, na gaji, barci ne a idona, amma wallahi ina jin kunya in zo in ce wai ina jin barci. Sai in ga cewa a in da wanda ya kamata ya ji barci shine ga rikicin mutane, ga kaza ga kaza, ga gana da wancan, gana da wancan, kila gaba ɗaya ma a daren bai yi barci ba ya zo kuma ya wuto sahun gaba, kuma in ya tsaya a tsaye baya karkarwa kamar tsohon soja. To ai kaga wallahi ina jin barci, amma wallahi sai in haƙura in jure. Wani lokaci in yi irin katuwar muryar nan, wai irin in kori shedan. Da haka da haka har Allah ya taimaka dai kaga an gama kiyamul lailin. Ko shakka babu gwamnatin jihar Borno, fatan mu Ubangiji Allah ta'ala ya taimake su, ya ba su ikon cika alƙawalin da suka yi wa jama'a, ya kuma ba su ikon zartar da shari'ar musulunci, ya kuma ba su ikon ayyuka na alkhairi da suka kudura aniya, samar da ingancin rayuwa, wadata mutane da ruwan sha, gyaran hanyoyi da waɗansu ayyuka da suka faru. Fatan mu Allah madaukakin sarki ya taimaka musu. Mun tabbatar cewa ba a taɓa yin gwamnati da ba ta kuskure ba. Abinda ake kallo alkhairi ya yawaita sai a yafe kuskure komin kankantarsa, amma idan sharri ya yawaita shine abin da ba a so. Imam Malik ibn Anas ya tambayi Abdullah ibn Wahab, me mutane suke faɗa? Yace to ga sunan masoya su yi yabo, yan adawa kuma su yi zagi. Yace tun da duniya ta fara a haka take. Abinda ba ma so a ce duka harshe yayi ittifaki akan zagin mu, to ba mu zama da Allah ba. Da haka gwamnati ta yi ƙoƙari, ba yadda za a yi ta ce kar a soke ta, ba yadda za a yi ta ce kar a faɗi laifinta, amma ta yi ƙoƙari kar a yi ijma'i wajen faɗin laifinta. Duk mutum ɗaya ko gwamnatin da za a yi ijma'i wajen faɗin laifinsa to ba na gari ba ne ba. Amma ya zanto idan an ce kaza to kuma za a kalli waɗansu ayyuka na alkhairi. Fatan mu Ubangiji subhanahu wata'ala ya taimaka musu, ya agaza musu, ya ba su ikon zartar da alƙawalulluka da suka yi wa jama'a. Jama'a, kamar yadda na faɗa, yau ne muka rufe wannan tafsiri, sai kuma lokaci na gaba idan Allah ya kai mu. Yau ne idan Allah ya kai mu da daddare kuma za mu sauke alkur'ani a kiyamul laili. Ba wai za a kammala kiyamul laili daga wani ba, amma dai cikin daren yau za mu kai minal jinnati wan nasi, wanda yake ko shakka babu sauke alkur'ani kana wajen ko ba kai kake karantawa ba, akwai albarka mai tarin yawa. Akwai daga cikin magabata wanda in kana karatun alkur'ani sai su tambaye ka yaushe ne zaka sauke, in zaka sauke ka kirawo ni, dan ya zauna a wajen, albarkar da za ta faru a wajen lokacin da ka kai ƙarshe shi ma ta same shi. To da haka lalle yau a cikin kiyamul laili za mu sauke alkur'ani, kuma a wannan lokaci nake kira ga yan uwa mu yi tawassuli da wannan sauka, mu yi tawassuli da ayyukanmu na ibada, mu yi tawassuli da qiyamul lailin mu da sauransu wajen yin addu'o'i na alkhairi a gare mu da jama'ar mu da dukkan wani mai taimakon musulunci wanda muka sani don da mu sani ba. Jama'a, dukkan wani mai gudunmawa, dukkan wani mai taimako wanda ban ambaci sunansa ba, ba wai na ambaci sunansa ba wai na ki hakan ba ne dan na rena shi, dan ƙwaƙwalwa ba za ta iya haddace kowa da kowa ba, kuma jama'ar suna da yawa. Ubangiji ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi. Ubangiji ta'ala ya kare mu daga sharrin shaytan. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك.
Yaqini ma tuhawwinu bihi alaina masa'ib ad-dunya. Ya Ubangiji, muna roƙonka da dukkan sunan da yake naka ne. Ya Ubangiji, muna roƙonka da kyawawan sunayenka, mafi kyawawan sunayenka. Ya Ubangiji, muna roƙonka da siffofinka na kamala. Ya Ubangiji, ka sa Alqur'ani cece mu ranar tashin kiyama, kamar yadda shi hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Ya Ubangiji, ka sa mu cikin waɗanda za a yi wa gafara a wannan wata. Ya Ubangiji, marasa lafiyar mu da suke asibitoci ko gidaje, Allah shi ka ba su lafiya. Waɗanda suke da lafiya kuma Allah ka arzuta su da ita. Ya Ubangiji, duk mai matsala ta ko namiji, musulmi ne da wanda mu sani ba, ya Allah ka magance masa matsalarsa. Ya Ubangiji, masu neman mazajen aure cikin matayenmu, yan mata ne ko zawarawa, ya Ubangiji ka arzuta su da mazaje na gari. Waɗanda suke da buƙatar mata a cikin mazaje, ya Ubangiji ka arzuta su mataye na gari. Ya Ubangiji, ka kare mu mu da zurriyar mu daga fitintunan zamani. Ya Ubangiji, ka tsare mu mu da shugabanninmu daga fitintunan zamani. Ya Ubangiji, ka albarkaci rayuwar mu gaba ɗaya. Ya Ubangiji, duk mai buƙata ta alkhairi cikin musulmai maza da mata ka magance mana ita. Ya Ubangiji, abin da muke jin tsoro ka iya mana, abin da yafi ƙarfin mu ka iya mana, abin da yake mana barazana ka kautar mana da shi. اللهم إنا نسألك الخير كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لا نعلم، ونعوذ بك من الشر كله آجله وآجله ما علمنا منه وما لا نعلم. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في ديارنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم اجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. Ya Ubangiji, kai mana gafara gaba ɗaya. Ya Ubangiji, ka jikan mu gaba ɗaya. Ya Ubangiji, ka jikan mu gaba ɗaya. Masu taimakon musulunci da ilimin su da dukiyar su da ikon su da kuɗin su da ƙarfin jikin su da gangan jikin su da shawarar su, ya Allah ka taimaka musu. Ya Ubangiji, ka taimaka musu. Ya Ubangiji, ka karɓa aikin su. Ya Ubangiji, ka agaza musu. Ya Ubangiji, ka wadata su. Ya Ubangiji, ka sanya albarka a cikin gidajensu, ka kare mu mu da su daga fitintunan zamani. Ba zan manta ba da sako na musamman lokacin da na je na gabatar da lacca a Barak na Mai Malari. Na shiga na gabatar da lacca, ƙungiyar musulmi na wajen cikin sojoji suke cewa masallacin nan namu da kake gani wani attajiri ne ya zo gyara mana shi bayan ya lalace yana zuba ta ko ina. Ya gyara, ya yi fenti, ya sanya kafet daga kowane bango zuwa kowane bango, ya taimaka wajen gina ajuzuwa na islamiyya guda huɗu. Wato shine Zanna Dujima of Borno, wato Alhaji Bukar Mandara, Ubangiji ta Allah saka masa alkhairi. Amana suka dora mun cewa sun dora mun wannan nauyi in yi godiya a madadin su, in yi addu'ar alkhairi a madadin su. Ni kuma na ga ya dace in yi amfani da wannan taro, banda shi duk wanda muka sani da wanda ba mu sani ba da suke ayyuka irin wannan, ya Allah ka taimaka musu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الله.